Alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa Emurials Masha ta rubuta muku shi, inda tashar Dausayi TV Channel take ɗaukar nauyin kawo muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda da sauri Ummi ta fito daga bedroom tana kiran Kubra da Zuhra. Fitowa suka yi daga kicin suna amsawa. Yauwa 'yan albarka, maza ku yi sauri ku shirya mana breakfast. Uncle yana hanya. Yanzun ya kira ni yake faɗa min ya kusa ƙarasowa gida. Uncle ya yi mana zuwan bazata wallahi. Ummi, ai har mun jima da kammalawa ma. Kallon su tayi tana murmushi. Da kyau 'yan mata na, Allah ya yi muku albarka. Amsawa suka yi da amin kafin su juya wani kiran ya daɗa shigowa wayan da ke hannunta. Kallon wayan ta yi da sauri kuma ta ɗaga ganin mama ce. Kafin ta yi magana har ta riga ta, ko gaisawa ba su yi ba ta ji maman tana faɗin, "Ummin yara, don Allah ki turo min su Zuhura yanzun Khalil ya kawo su. To Allah dai ya sa lafiya kike neman su da wannan farar safiyar." Lafiya ƙalau wallahi, ai da labari amma sai mun haɗu. Yadda ta yi magana ya tabbatar mata da abin da ta faɗa wani abu ne na farin ciki yake shirin faruwa ko ma ya faru. To Allah ya sada mu da alkhairi. Da sauri mama ta amsa da amin tana ‘yar dariya. Ita dai Ummi sai mamaki take, ko me ya faru haka mama take neman yaran da wannan safiyar oho. Sai dai sun haɗu kamar yadda ta faɗa ta ji ko ma menene. Kuna ina kuma? Da sauri suka leƙo daga kicin. Yauwa, tunda kun gama maza ku zo ku shirya za ku je gidan mama. Tsalle suka yi suka riƙe juna kamar waɗanda suka jima ba su je ba. Bari na tashi yayanku sai ya kai ku. Saura idan kun shiga ɗaki kada ku yi sauri ku fito, kun ji ko? Kun dai san halinsa. Tsere suka shiga yi suna dariya, ita ma Ummi murmushi ta yi tana bin su da kallon sha'awa. Some hours left. Suka shigo cikin falon, mutanen gidan gaba ɗaya suna falo. Abin mamaki kamar ana wani taro na musamman. Shigowa suka yi suna kalle-kalle sannan suka gaida mama da ke zaune kusa da Abba. Ta sha ado. Idan ba wanda ya san mama ba a wannan lokacin babu tabbas ya gane ta saboda yadda ta koma kamar wata basarakiya. Fuskar ta cike da annuri take Ashina suka zauna cikin raɗa Zuhra ta ce, "Ashina, baƙo muka yi ne kuma yau?" Tana dariya ta ce, "Ke dalla, Abba ne ya dawo fa, baki gane shi ba ne?" Ido ta zaro tana faɗin, "Abba fa kika ce, dan Allah da gaske ko wasa?" Hararar wasa ta yi mata sannan ta daɗa sunkuyowa a hankali ta furta, "Banda abinki, idan ba Abba ba ne to wane zai zauna kusa da mama haka wanda ba muharraminta ba?" I to kuma fa haka ne. Bakinta a buɗe ta ɗago, "Abba, barka da dawowa." Gaba ɗaya falon aka sa mata dariya, kallon su ta yi ɗaya bayan ɗaya tana sinƙe kai. Jikin Kubra da ke mata dariya ita ma. Sai da kika tambaya sannan kika gane ni kenan? Dariya ta yi bata iya yin magana ba, hannu ya buɗe mata a hankali kuma ta miƙe ta nufi gurinsa. Alama ya yi wa Kubra da ta zo saboda mama ta yi masa bayanin ta tun kafin ya ganta. Sai dai kuma ganinta ya sa shi jin wani abu game da ita. Rungume sai gaba ɗaya ko suka yi lif a jikinsa, dama Zuhura ma ba baya bace gurin son jiki da ita da Kubra. Shi yasa amintar tasu ta zo ɗaya. Nan a falo suka shiririce ranar, idan kaga sun motsa daga gurin to sallah za su yi. Sai ko cin abinci abin da ke tashin su kenan. Wajejen bayan sallar la'asar motar su Khalil ta daɗa kunno kai. Dan dama da ya kawo su bai shiga ba ya koma gida. Sai yanzun da abbansa ya sa shi kawo su shi da Ummi. An yi gaishe-gaishe, uncle na shirin yin magana Abba ya dakatar da shi ta hanyar masa inkiya. Hira sosai ta yaushe rabo aka yi tsakaninsu, duk wanda ya kalle sai sun ba shi sha'awa. Ganin yadda family biyu suka haɗe kamar guda ɗaya. Sai dare suka shirya komawa gida. Zuhra da Kubra na shirin bin Ummi ta dakatar da su. Gefe ta ja su saboda tana son yin magana da su. Kun ga yau Abba ya dawo ko? To abin da nake so da ku, ku zauna ku yi masa wannan girke-girken naku shi ma, kun ji ko? Idan ya so bayan kun gama yi masa barka da dawowa da kaina zan dawo na ɗauke ku, kun ji ko 'yan albarka? Cike da murna ko don dama kawai sun yi hakan ne don kada a ce sun yi ba daidai ba. Sallama suka mata sannan suka juya. Uncle riƙe da hannun Abba su ma suna gefe, uncle ɗin ya furta, "Ban san dalilin yasa ka ƙi yarda a yi maganar abin da ya faru ba. Ko menene ma'anar hanawan da ka yi?" Ka san shi sha'anin irin wannan ba a buƙatar tado shi. Sannan ba a buƙatar yaro ya sani saboda zai jima yana kallon ka a matsayin mai laifi. Bayan haka ma ba na son yin abin da yarana za su tsane ni. Jinjina kai uncle ya yi sannan suka yi musabaha tare da sallama da juna suka ɗauki hanyar komawa gida. Suna ɗaga ma juna hannu cike da farin ciki mara misaltuwa.
Tun daga ranar da Abba ya dawo su Kubra ke aikin dafawa da saukewa har tsayin kwanaki 7. A ranar ne kuma suke sa ran zuwan Ummi don komawa gida. Sosai Abba ke jinjina musu namijin ƙoƙarin da suke, saboda duk girkin da za a yi a gidan idan ya tambaya amsar ba ta wuce ta kullum, wato Kubra da Zuhura. Idan ko aka ce Abba na zaune a falo haka za su kewaye shi kowa na ba shi labari, har rasa nawa zai saurara yake saboda hayaniyarsu ba ta bari ya ji labarin nasu. Su kuma ba za su bari wani ya ba da nashi sannan wani ma ya yi ba. A'a, sai dai su ce duka zai saurara. A ɓangaren su Khalil kuwa tun da Abbansa ya dawo ba shi da wani abokin hira ko shawara da ya wuce Abbansa. Zuwa yanzu Abban ya san da maganar Khalil. Yanzu haka ma maganar tafiya neman aurenta ake wanda Abba ya sanar da Abban su Bibi zuwansu. Da suka gama yanke shawarar zuwa neman aurenta gurin mahaifinta. Ko da Abba ya sa Mama ta tambayi Kubra yadda za su samu ganin mahaifinta kuka ta sa masa. Sai da Mama ta yi aikin lallashi da taimakon Zuhura da kuma ban baki sannan ta yi shiru. Ni ban san me zan ce ba akan haka. Abin da ya fito daga bakin Kubra kenan fuskarta a haɗe. Kallonta kawai Zuhura ta yi. To banda abinki sista, su ma fa iyaye suna da haƙƙi a kanki ko don sanin inda kike rayuwa da sanin matsayin rayuwarki. Yanzu duk sanda kike wa Abba za ki so barinsa ko kuwa za ki so barinsa cikin mawuyacin hali? Yanzu ba za ki so ganinsa ba da sanin yana raye ko kuwa akasin haka? A tsorace ta kalli Zuhura da ke magana, ita kuma ganin yanayinta ya sa ta ce, "I, ko kina so a ce haka ya faru da Abban?" Kai ta girgiza da sauri hawaye na saukowa kan fuskar ta jin ta ambaci mutuwa. No, ba fa kuka za ki yi ba, idan har kina son ganinsa to ki yi ƙoƙarin ba da address na gidanku, kin ji sista na? Cikin shashsheƙar kuka ta fara magana, ba zan iya ba da kwatance ba. Zaro ido Zuhura ta yi, Mama kuma tana gefe tana jin su ta ƙi magana. To sai me kenan? Zan iya gane gidan da kaina amma ba zan iya ba da kwatance ba. Sai lokacin su ma suka gane abin da take nufi. Ai ko cike da jin daɗi Zuhura ta furta. Mama, idan za su tafi ni ma zan bi su, kin ji? Dan ta san abin da Abba zai ce kenan, wato a tafi da Kubra. Dan ko Ashina ma ta ce ni ma haka mama. Fatahiya ta kalle su, ni ma kin ji mama za ni. Dariya mama ta yi, to shikenan ku je ku faɗa wa Abba, idan ya amince sai ku bi su. Kafin ta rufe baki har Fatahiya ta fice don tambayar Abba. Tun da sanyin safiya aka hau shirin tafiya garin na Kashindila da ke cikin ƙaramar hukumar Kirikasamma da ke cikin Haɗeja a jihar Jigawa. Shirin tafiya ya kankama a wajen Abba, Uncle dama jagororin tafiyar wato Bibi da Khalil. Sai sauran yaran wato Zuhura, Kubra, Ashna da Fatahiyya da suke seat ɗin baya. Jikin Kubra ya yi sanyi sosai tun da ta ga sun ɗauki hanya, sai take ganin kamar yau ne aka rabo ta da mahaifinta. Kanta ta kwantar jikin Kubra zuciyarta babu daɗi. A haka da take kwance take matse idanunta tana hawaye. Bibi da Khalil na gaba amma babu wata hira da suke sai dai idan Khalil ya yi magana Bibi ya amsa masa da i ko a'a. Kina ina? Maza fito yau ba sai gobe ba, wallahi sai mai gari ya shiga tsakaninmu. Dole ki nemo min inda ‘yata take. Raɓe-raɓe take tana bin hanya, tana fitowa ko Abba ya maka mata wata uwar harara da shi kaɗai ya san ma'anarta. Sai kuma ita da ake yi domin ta. Jiki na rawa baki na ɓari take faɗin. Dan Allah dan son ka da ma'aiki ka yi min rai malam. Dan Allah ka ƙara min lokaci, wallahi zan nemo ta duk inda take. Ke rufe min baki maƙaryaciya, munafuka kawai. Har tsawon wane lokaci kuma zan ci gaba da zaman jira? Wallahi yau sai na tona miki asiri ko kuma ki fito min da inda take. Wallahi malam na ji zan nemo ta amma ka yi min rai don Allah. Ƙafafunta zuba a ƙasa take wannan bayanin wanda babu abin da ke fitowa tsakaninta da Malam Buba sai uwar harara da yake sakar mata babu ƙaƙƙautawa. Kin san Allah yau kam ba zan ƙyale ki ba. Sai mun dangana da wurin mai gari kuma tabbas sai kin karɓi hukunci a yau ba gobe ba. Jakumo ta ya miƙar tsaye yana shirin yin hanyar ƙofar gida da ita yana ingiza ta gaba. Tsohuwar munafuka algunguma mu je. Ko rufe bakinsa bai ba tsayuwar mota ya dakatar da shi. Da sauri ya nufi hanyar zaure yana son dubawa har lokacin kuma Ladiyo na tafe a hannunsa. Ƙatuwar motar da ta yi fakin a ƙofar gidan nasa yake bi da kallo game da tsantsar mamaki, a zuciyarsa yake faɗin. Wannan kam sun yi makuwa, da alama gidan mai gari suke nema. Bai gama tunanin ba mutanen ciki suka shiga fitowa ɗaya bayan ɗaya. Har lokacin Abban Kubra mamaki ne shimfiɗe a saman fuskarsa saboda rashin sanin wanda ake cewa ya fi dare duhu. Kubra da take kusan ta ƙarshen fitowa daga motar idanunta suka sauka kan mahaifinta da a kowane lokaci shine farin cikinta. Nan ko ta kwasa a guje bata tsaya wata wata ba ta rukunkume shi. Kukanta ne ya bayyana inda shi kuma Abba ganin wannan al'amari ya sa shi faɗin.
'Yar nan, yi maza ki sake ni, kada ki jawo min abin da za a jefe ni. Kina yi wa Allah ki sake ni tun kafin labari ya isa kunnen mai gari. Idanunta da suka gama jiƙewa da ruwan hawaye ta ɗago tana kallon sa, har lokacin kuma suna ci gaba da saukowa. Alhamdulillahi lazi bi ni'imatihi tatimmu salihat. Abin da bakin Abban nata yake ta furtawa kenan har lokacin kuma ya gagara sakinta, sai ma da ƙanƙame ta da yayi kamar wanda aka ce za a raba su har abada. Uwata, ke ce ko kuwa gizo kike min kamar yadda kika saba zuwa min? Abban nata ya tambaya cike da rashin gaskatawa, saboda a ganinsa a kowane irin lokaci za ta iya ɓacewa daga gurin. Abba, ni ce, ba gizo ba ne. Godiya kawai yake wa Allah da ya bayyana masa ‘yar tasa ƙwaya. Bibi ne ya matso kusa da su, hannunsa na nuna Malam Buba da shi sam ma bai kula da kansu ba. ‘Yarsu ce kaɗai abin da idanunsa ke hango masa. Da ƙyar Abba ya harhaɗa kalmomin yana faɗin, "Malam, Malam Buba." A ɗan firgice Abban Kubra ya ɗago kansa yana kallon inda aka ambaci sunansa. Kallonsa yake like no other, yana son tuno inda ya san shi, amma sam ƙwaƙwalwarsa ta gagara tunawa da abin da yake son ganewa tattare da wannan ɗan gayun mutumin. Na san da wuya ka iya shaida ni, amma da za ka kalle ni sosai tabbas za ka iya tuna fuskata. Abba ya faɗa yana murmushi. Ai ko kamar wanda aka ba wani gagarumin aiki ya ƙure shi da idanu, duk da ya kasa tunawar, hakan bai sa ya haƙura ya daina kallon Abban Bibi ba. A gaskiya Alhaji, ban shaida ka ba. Sai dai ko ka min ƙarin bayani, la'alla sai na iya tunawa. Sai da ya saki wani ƙayataccen murmushi wanda ke bayyana kyau da kuma zallar hutu da wannan bawan Allah ke ciki. Sannan ya furta, "I to, ina ganin mu zauna tukun, don maganar tamu ba ta buƙatar mu yi ta a haka." Ladiyo na gefe rakuɓe a zaure tana leƙe, don tun bayan da ta samu malam ɗin ya sake ta ta yi zaraf ta shige haɗe da laɓewa tana leƙen waɗannan Turawan baƙin. Duru-duru malam ɗin ya shiga yi na neman abin da zai shimfiɗa musu su zauna. Kafin ya yi yunƙurin yin wani abu, Ladiyo ta yi zaraf ta fito tana faɗin, "Malam, ai da ka kai su cikin gida ko? Dan nan ya yi kan hanya." Wata uwar harara ya sake aika mata wacce take nuni da idan kika sake min shishshigi zan yi maganin ki. A fusace ya wuce ta, don shi kam gare shi ya tsani ko da ganin ta bare har wata magana ta shiga tsakaninsu. Ƙatuwar tabarma ya shimfiɗa musu sannan ya shiga faɗin, "Bismillah." Gaba ɗaya ko suka nemi guri suka zauna. Ladiyo da malam ya bar ta tsaye da sakakken jiki ta nemi guri daga can gefe ta raɓe. A inda kuma ta yi wa kunnuwanta matsuguni a tsakiyar mutanen da take kallon daga wata ƙasar suka zo. Musamman 'yan matan da har yanzu babu wacce ta shaida, hatta kuwa da Kubra da ke kusa da abbanta ta jingina da shi. Idan ta kalle shi sai ta yi murmushi, a zuciyarta take faɗin, "Yau ni ma na sami 'yanci, ga ni kusa da mahaifina." Abu ɗaya zai iya sawa ka yi saurin gano ɓacewar annurin da ke kan fuskarta a wannan lokacin. Ba komai ba ne kuwa face tunanin mahaifiyarta da bata taɓa gani ba. Muryoyinsu ne suka katse mata tunani inda suke ta faman gaishe-gaishe da tambayar juna iyali. Bayan nan kuma gurin ya yi ɗan shiru na wucin gadi kafin Abban Khalil ya yi addu'a. Nan kuma aka koma kan ainihin maganar da ta shigo da su. Abba ya sake kallon Malam Buba da yake jiran ƙarin bayani daga bakinsa, kamar yadda su ma sauran jama'ar gurin suke sauraron jin me zai biyo baya. Na san gaba ɗayanku kun yi mamaki, musamman da na nuna na san Malam Buba ko? Nan suka hau amsawa da haka ne, to alhamdulillah. Yanzu za ku ji yadda aka yi na san shi, duk da dai shi bai shaida ni ba. Kallon su yake sake yi ɗaya da ɗaya, Kubra kuwa murna take yi jin abban su Zuhura ya san abbanta. Fuskarta sai annuri ke fita. Ni dai da farko sunana Safwan, kuma ni haifaffen garin Dutse ne ta jihar Jigawa. Kallonsa sosai malam ya sake jin sunan da ya ambata. Kamanninsa ya shiga hangowa, ko tantama baya yi shine dai wanda ya sani shekara da shekaru da suka gabata. Tabbas wallahi shine Safwan. Sai kuma Abban Kubra ya fashe da kuka, da alama akwai wani abu da yake damunsa wanda ya tuna a daidai lokacin. Da ƙyar suka lallashe shi ya yi shiru, inda gaba ɗaya sauran jama'ar gurin suke kallon su saboda yadda suka sa su a duhu. Tabbas sai yanzu na shaida ka. Sabuwar gaisuwa Khalil ya kalli Alhaji Safwan yana faɗin, "To Alhaji, mu kam kun samu a duhu. Ban fahimci abin da kuke nufi ba. Dama kun san juna ne kam ko yaya abin yake?" Kai Abba ya girgiza masa kafin ya yi magana, Malam Buba har ya riga shi. Ƙwarai kuwa, mun jima da sanin juna. Kamar da yadda kuka ga, yanzu zan yi muku bayanin alaƙar da ke tsakanina da Safwan. Ni dai da farko sunana Abubakar Sa'adu, wanda yawancin jama'a suka san ni da Malam Buba kamar yadda na taso da wannan suna. Alaƙar da ke tsakaninmu kuwa ita ce.
Ciwo ne ya soma cin ƙarfinta tun bayan zuwanta asibiti da likita ya sanar mata komai lafiya, bata sake yunƙurin komawa ba. Jikinta duk babu kuzari a yanayin yadda take jin sa. Babban dalilin kenan da ya sa yau ɗin ta shiga shiri babu ji bare gani na ganin ta koma asibiti tunda ciwon ya ci ƙarfinta. Tafiya kawai take, amma da ta yi ta yi sai ta huta saboda rashin kuzari, duba da yadda kwanakin take fama da amai da gudawa. Layin karɓar kati ta bi bayan jira da ta yi na wani lokaci sannan aka sallame ta. Hannunta riƙe da katin ta nufi ofis ɗin likitan na wancan lokacin. Shiganta ofis ɗin ta nemi guri ta zauna kan kujera. Katin ya amsa, idanunsa sanye da glasses, ya kalle ta yana mata tambayoyin abin da ke damunta. A hankali take motsa bakinta saboda ina ganin kamar bakin nata ma ya tafi yajin aiki haɗe da sauran gangar jikinta. Idanunsa na kanta har ta ƙare bayaninta sannan ya yi ‘yan rubuce-rubuce. Bayan ‘yan mintuna kuma ya sake ɗaukowa yana mata bayanin za ta je ta yi test a yau ta kawo masa. Amsa ta yi ta fice daga ofis ɗin kamar wancan lokacin. Bata zame ko ina ba sai laboratory na asibitin. Bayan an ɗibi jininta ta zauna jiran fitowar sakamako a nan. Mintuna sun sake shuɗewa inda wata nurse ta hau kiran sunanta, ai ko nan Ma'u ta miƙe da ƙyar tana nufarta. Wani kallo nurse ɗin ta mata sannan ta miƙo mata sakamakon gwajin tana yatsuna fuska. Haka ta karɓa sannan ta kamo hanyar dawowa gurin likita don jin me kuma sakamakon nata zai nuna a karo na biyu. Shigowar ta ofis ɗin ta tarar da shi yana waya, kan dole ta tsaya jiransa har ya gama sannan ya amshi takardar da ke hannunta. Zaro farar takardar yayi da take ninke a cikin envelope ya warware. Abin da idanunsa suka fara tozali da shi shine yadda gwajin jininta ya koma positive maimakon negative. Wannan shine abin da ya tabbatar masa da matar na ɗauke da cutar da yake hasashe. Ajiyar zuciya yayi sannan ya maida takardar ma'adaninta. Cikin sanyin murya ya shiga yi mata nasiha kan yarda da ƙaddara da kuma karɓarta ta kowane fuska ta zo maka, mai kyau ne ko akasin haka. Ita dai Ma'u ido ne nata babu baki. Sam ta kasa gane inda wannan tatsuniya ta likita ke tafiya duk da ta kafe shi da idanu. Likita, ni fa har yanzu ban gane ma'anar wannan wa'azin naka ba. Kawai idan za ka sanar min abin da ke faruwa to. Idan kuma ba za ka faɗa ba to ka sallame ni don na gaji da zaman gurin nan. Kallonta kawai ya jin yadda take magana cikin kaushin murya, a ransa ya furta, Lallai wato bata san me ke faruwa ba, amma take min irin wannan maganar, ai ko za ki san ni kike wa magana haka. Ya yi niyyar sanar da ita cikin ruwan sanyi amma maganarta ta sa shi haɗe girar sama da na ƙasa ya shiga faɗin, Hajiya, sakamakon gwajin da aka miki ya tabbatar mana da kina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Kenan kamar yadda muke kiranta a turance, wanda a Hausa kuma muke kiranta da ƙanjamau. Hannunsa ɗauke da envelope yana tafiya yana kare fuskarsa saboda zafin rana da ke damunsa. Ci gaba da kallon hanya yake saboda hangen abin hawa da zai ɗauke shi a lokacin. Da ƙyar ya samu Napep ya faɗa masa inda za shi. Tafiyar mintuna ƙalilan ta kawo sa bakin ƙaton gate ɗin, kuɗi ya fiddo ya sallami mai Napep ɗin sannan ya tura gate ɗin ya shiga. Tun daga harabar gidan nake kallon gurin kamar na san shi haka wani lokaci da ya gabata. Cikin sauri ya shige ƙofar da za ta sada shi da babban falo na ƙasa. Shigowarsa ya tarar da su sun baje kayan shaye-shaye, wasu da kwalabe wasu kuma sai haɗawa sama hazo suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya fara fitowa daga bakinsa kenan. Cikin fushi ya isa gurin, bai yi wata wata ba ya shiga fashe kwalaben a ƙasa. Cikin faɗa yake faɗin, ban faɗa muku kada wanda ya sake yi min shaye-shaye a gida ba, ko kuwa so kuke a yi min cunan 'yan drugs? To wallahi yau kam kun yi na ƙarshe. Dan dukanku sai kun bar min gida, gara ku san inda dare ya muku. Ni ma na samu hutu da nutsuwar zuciya. So sorry oga. Wani yaronsa da ya sha yi mankas ya faɗa idanunsa na rufewa da buɗewa. Insha Allahu ba za ka sake kama mu da wannan laifin ba. Tsaki yayi ya wuce hanyar stairs, a ransa yake faɗin, ya zama dole a kaina ko dai ku canza hali ko kuma dukanku dole na rabu da ku. Kafin ya ƙarasa haurawa saman wayansa da ke aljihu ta soma ƙara, da sauri ko ya zaro ta. Ganin baƙuwar number har zai fasa ɗauka, wata zuciyar ta ce, ina kai ina ƙin ɗaukar baƙuwar number? Ai kawai ka ɗauka, wataƙila ko a cikin guraren da ka kai takardunka ne aka dace ka samu aikin da kake nema. Bai ƙarasa tunanin ba ya saurin ɗauka haɗe da kara ta a kunne cikin harshen Nasara daga gefen da aka kira shi ake faɗin, ko kai ne Sadiq Muhammad? Cikin hanzari har yana haɗawa da girgiza kai ya amsa da i, shi ne. Muna neman ka ranar Monday a ma'aikatar Revenue ta nan Kano a branch ɗinmu da ke Bompai. Ai Bigi kam ji yayi kamar zai gangaro daga saman stairs ɗin saboda dacen da yayi. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba.
Dan dama ranar da Ummi ta ce ya kai mata takardunsa ya amsa ne kawai, amma a ransa ya ƙudurce shi fa ba zai koma gidan ba har sai bayan ya samu aiki, wanda ya yi ƙoƙarin hakan a ƙashin kansa, wanda shi kaɗai zai sa su gan shi da ƙima. Godiya ya yi wa Allah sannan ya kuma tabbatar da kansa lallai duk wanda yake laifi ya tuba Ubangiji yana karɓar tubansa. Kansa ya ɗaga sama hawayen farin ciki suna sauko masa a hankali ya furta, lallai ne Ubangiji shi kaɗai ya fi cancanta da a bautawa. Allah na gode maka da ka nufe ni da tuba tun lokaci bai ƙure min ba.
Alaƙar da ta haɗa mu da Safwan ita ce auratayya, inda na auri ƙanwarsa mai suna Falmata. A nan Abban Kubra ya dakata saboda wani tunani da ya bijiro masa wanda sam bai ji daɗin hakan ba. Sai yanzu yake nadama da dana sanin abin da ya aikata. Ciki kuwa har da saurin yanke hukunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane mu da mu yanke hukunci cikin fushi. Ladiyo ya kalla da ranannun idanunsa da babu komai cikinsu face zallar ɓacin rai, wanda kana kallonsa za ka tabbatar haɗe kuma da gano abin da ke ƙunshe ƙasan zuciyarsa. Muryarsa a shaƙe ya kalli mutanen gurin ya kuma kallon Ladiyo da ta sha jinin jikinta. Sai da ya gyara murya sannan ya fara da faɗin, da farko dai zan fara da yi wa wannan matsiyaciyar matar Allah ya isa. Sannan kuma in shaida muku ina son ku zama shaida ni Abubakar Sa'adu, wato Malam Buba. Na saki Ladiyo saki uku babu ni babu ita daga yau ina son ta tattara kayanta ta bar min gidana na sallame ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda mutanen gurin ke ta maimaitawa kenan kamar sa ari baki. Abban Khalil ne ya fara magana. Haba malam, ya za ka yanke irin wannan hukunci haka? Bayan ka sani cewa Ubangiji da kansa yana ƙyamar saki irin wannan. Sam bai dace ka yi hukunci irin wannan ba ko da kuwa wani irin laifi ta aikata maka. Idan ka ƙyale ta da mahaliccinmu zai hukunta ta komai girman laifinta kuwa.
Bai kai ƙarshe ba Malam Buba ya dakatar da shi ta hanyar faɗin, haba Alhaji, yanzu ita wannan matar da kake magana a kanta ka san girman laifukanta kuwa? Ko kuwa ni ka san me ta aikata min? Ka san tsawon lokacin da ta ɗauka tana cutata? To ku saurare ni yanzu za ku ji irin cutar da azabtarwa da wannan munafukar ta yi min ni da iyalina. 19 years back. Shekaru 19 baya na kasance malamin makarantar Islamiyya ne kamar yadda kuka ji sunana Abubakar Sa'adu, wanda aka fi sani da Malam Buba. Kaf garin nan idan ka tambaya tun daga kan manya da yara babu wanda bai san ni ba, saboda baiwa da Allah ya yi min ta ilimin Islama. Ta wannan baiwar ne har na samu nake koyar da mutane da dama cikin garin nan namu. A lokacin ina da mata ɗaya wacce ita ce Ladiyo. Muna zaune da ita lafiya tun bayan aurenmu wanda yake tun na saurayi da budurwa. Tsawon rayuwar da muka yi da ita a wannan lokacin Allah bai sa tana da rabon haihuwa ba. Har muka kai kimanin shekaru 10 bai sa ko da ɓatan wata ta taɓa yi ba. A kwana a tashi maganganu suna ta yawo a gari kan matata bata taɓa haihuwa ba. Kai in taƙaice muku ma wasu har samuna suke suna min magana kan idan na amince za su bani auren ƙannensu, wasu su ce ‘ya'ya. Ga mutanen da suka manyanta kenan a wannan gari. Gidanmu kuwa wajen mahaifana su ma ba a ƙyale su ba da wannan maganar. Sai dai na ba su haƙuri tare da godiya saboda karramawa da girmama ni da suka yi wanda har ya jawo suna min kyauta mai girma amma ni kuma ban karɓa ba. Kwanci tashi asarar mai rai a shekara ta 11 da aurenmu sai na yi wata tafiya zuwa garin Dutse inda za a gudanar da wata semina ta addini. Cikin hukuncin Allah bayan zuwan garin duk yinin duniya idan muka gama abin da za mu yi a gurin semina sai mu fita don zaga gari. A wata ranar Litinin wacce bana jin zan iya mantawa da ita a iya tsawon rayuwata. Kamar kullum mun fito muna zagaye gari muka haɗu da wata 'yar matashiyar budurwa kyakkyawa da ita wacce ko ni idan aka bani abin zane ba lallai ne na iya zana wacce ta kai ta ba bare kuma wacce ta fi ta saboda kyau da Allah ya yi mata. Sam ba ta da makusa ta kowane ɓangare. Nan dai maganganu iri-iri suka yi ta fitowa daga bakunan abokan tafiyata kan yaba kyau irin nata. Jin abin da suke yi ya sa ni dai na yi shiru ban furta komai ba muka ci gaba da tafiya. Wani ikon Allah yarinyar tana tafiya a gaba gare mu mu kuma muna bayan ta kusan duk hanyar da ta bi to ko mu ma ita muke bi daga dukkan alamu kuma aikenta aka yi. Mun biyo wata hanya ne kuma muka ga yarinyar na ƙoƙarin shiga gida inda a nan wani mutum da ya fara manyanta daga dukkan alamu kuma mahaifinta ne ya dakatar da ita. Babban abin burgewa a tare da ita lokacin da ta tarar da shi a zaune tun daga nesa da shi kaɗan ta cire takalmanta sannan ta durƙusa ta gaida shi. Bayan nan ta shige gida. Tun daga wannan lokaci na ji zuciyata ta kwaɗaita da yanayin tarbiyya irin ta wannan baiwar Allah wacce ko sunanta ban sani ba bare na tabbatar da nan ne gidansu ko a'a.
Tun daga wannan ranar ba mu sake biyo hanyar ba sai da muka kwana 3. Sannan a yammaci na huɗu na shirya cikin shiga ta kamala kamar kowane lokaci na ɗauko hanya. Ban zame ko ina ba sai hanyar da muka gamu da wannan baiwar Allah. Ina tafiya ina kuma dube-dube da yanayin unguwa har Allah ya sa na kawo daidai wannan ƙofar gida da ta shiga. Nan ko na samu guri na tsaya ina kuma ƙarewa unguwar kallo. Layin shiru babu mutane sosai zuwa wani lokaci sai wani yaro daga maƙotansu ya fito. Nan dai zuciyata ta raya min na tambayi yaron ko Allah zai sa ya san ta. Bayan wani dogon tunani ko na kira yaron na tambaye shi ko ya san wata a gidan nan. Nan na siffanta masa ita da yanayinta. Buɗar bakin yaron ya furta i ya san da sunanta Falmata. Na masa dai 'yan tambayoyi wanda ba za su gagara yaro ya amsa ba ya bani amsa daidai da saninsa. Sannan na zaro Murtala na danƙa masa haɗe da yi masa godiya. A guje yaron ya bar gurin yana murna. Na jima tsaye a gurin kafin na bar unguwar. Tun daga wannan ranar ya zame min ɗabi'a kusan kullum sai na je unguwar amma haka zan dawo ba tare da na yi magana da ita ba. Bayan sati 3 da faruwar wannan lamari ne kuma muka kammala abin da ya kai mu garin. Nan muka shiga shirye-shiryen komawa gida. To kuma a cikin wannan lokacin ne na yanke shawarar tunkarar gidansu da magana ko na samu nasara ko akasin haka. Nan na shirya na ko kama hanyar gidansu cikin sa'a ina zuwa unguwar tun daga nesa na hango wannan dattijon na ranar farko zaune a ƙofar gida. Da sallama na tarar da shi bayan mun gaisa ban tsaya ƙoron baki ba na yi masa bayanin abin da ke tafe da ni. Nan dai ya yi dariya shi ma mutumin sannan ya yi min albishir ɗin cewa shi ne mahaifinta kuma ya ji daɗin abin da na yi. Sannan ya ɗaura da faɗin zai sami yarinyar za su yi magana idan har ta nuna ta amince to idan kuwa ta nuna akasin haka to fa sai dai na yi haƙuri don shi kam ba zai mata dole ba. Duk abin da take so shi ma shi yake so kuma shi zai bata. Bayan nan ya min tambayoyi akan inda nake da sana'ata. Ban ɓoye komai ba na daga abin da ya shafe ni na shaida masa. Daga ƙarshe kuma na yi masa sallama gami da godiya na kama hanyar komawa inda na fito. Kamar yadda ya yi min alƙawari bayan kwanaki na dawo don jin yadda suka yi. Na sake shiryawa daga garinmu don a lokacin mun riga da mun koma gidajenmu. Bayan na je mun gaisa da shi ya sanar min da yadda suka yi daga nan kuma ya shiga gidan da kansa ya kirawo ta. Mun gaisa da ita bayan kuma ta yi shiru saboda kunya da take da ko kallo na ba ta iya yi a wannan lokacin. Ban ɓata lokaci ba na gabatar da kaina a gurinta a matsayin ɗan takara na neman aurenta. In taƙaita muku labari haka soyayya gami da shaƙuwa suka ƙullu a tsakaninmu da Falmata. Wanda ba a ɗauki lokaci ba mahaifina kafin ya rasu suka je nema min aurenta. Kun dai san yadda ake sa rana a ƙauye ba a ɗaukar lokaci kamar na birni. Su sukan sa lokaci taƙaitacce ne. Sun yanke ranar aure watanni 2 masu zuwa, inda kowane ɓangare aka shiga shiri. Da farko Ladiyo bata nuna damuwarta kan auren da zan yi ba, ganin yadda mahaifiyata take son ta. Bayan auren kuma sai wasu halayya na banza suka fara sako kai cikin al'amuranta, wanda da gani ka san ziga ce take aiki a kanta. Muna zaune da Falmata lafiya ƙalau tun bayan aurenmu da ita da yake ita ba mai magana ba ce komai nata cikin sanyi take yin sa. Wannan ya sa ko da ake zuga Ladiyo idan ta takale ta da faɗa ma ba ta biye mata sai dai ta yi shigewarta ɗaki ta bar ta nan. Haka ita ma za ta ƙaraci masifar faɗanta ta bar gurin. Ganin babu nasara sai ta canza salo inda a hankali ta soma jan Falmata a jiki a gaban kowa. Tun tana nuna mata soyayya amma a zuciyarta babu wannan. Ganin haka sai mutane suke sha'awar yadda suke zaune da juna. Har wasu ma suke faɗin ai Malam Buba ya yi dacen mata na gari. Babu faɗa tsakaninsu. Kwanci tashi har muka shafe tsawon shekara aurena da Falmata amma shiru babu wani labari. Ganin haka sai hankalin Ladiyo ya daɗa kwanciya. Ta sake sakankancewa babu su babu haihuwa tun daga wata nan ma an aura amma shiru ita ma babu labari. Haka dai aka yi ta tsegumi da ƙuzutsoma akan ni ne bana haihuwa. Wani hukunci da iko na Ubangiji a cikin shekara ta 2 da aurenmu da Falmata sai Allah ya azurta ta da samun juna biyu. Wanda babu wani ko wata da ya ankara da hakan da yake babu wani laulayi da ta yi. Har cikinta ya kai kimanin wata 6 ita dai a jikinta ta ji canji wanda mafi yawancin lokaci takan sanar min. Amma sai na ce mata kada ta damu babu komai. A lokacin da ta sake sanar min tana jin abu na mata motsi a ciki sai nake faɗa wa Iya cewa ga abun da ta faɗa min. Buɗar bakin Iya sai ta ce min macijin ciki ke damunta. Nan ta haɗo da jiƙe-jiƙen magunguna na gargajiya na kawo mata. Nan Malam Buba ya dakata yana kallon su da murmushi a fuskarsa sannan ya ɗora da faɗin: Kun san wani abun al'ajabi a cikin wannan labarin? Babu wanda ya yi magana cikinsu sai dai wasu cikinsu sun kaɗa masa kai. To ku saurara ku ji.
Abin da zai ba ku mamaki shine har cikinta ya kai wata 9 babu wanda ya gane, sai dai ita da kanta ta fuskanci akwai wani baƙon al'amari a tare da ita. Wanda ganin hakan kuma da ta yi bai sa ta sanar da kowa ba. A lokacin ni kuma nakan je fatauci daga wannan gari zuwa wannan, kuma nakan kwashi watanni 3, 5 ban waiwayo gida ba. To kun ji dalilin kenan da ya sa babu wanda ya gane tana ɗauke da juna biyu har tsawon lokacin. Masu iya magana kan ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Wata ranar Alhamis ciwo ya tasan mata a cikin ɗaki tun cikin dare. Addu'a kawai take saboda a lokacin bana gari, kuma gidan ya rage daga ita sai Ladi wacce take nata ɗakin daban ita ma. Haka ciwo yake zuwa yana lafawa har dai Allah ya taimaka aka yi asuba. A yanda take a haka ta lallaɓa ta yi sallar asuba. Bayan nan kuma gari ya daɗa haske, ciwo ya daɗa tadowa fiye da karon farko. Tana wannan hali ne Allah ya kawo Ladiyo, shi ma zuwa ta yi ta duba ta ganin bata fito ba. Samun ta da ta yi cikin ciwon nan ya sa ta hanzarin tafiya gidanmu ta kira mahaifiyata. Ko kafin su ƙaraso gida har Allah ya sauke ta lafiya. Lokacin da suka shigo ba su yi arba da komai ba sai da kukan jaririya. Nan suka ƙarasa da sauri don ganewa idanuwansu abin da suka ji gaskiya ne ko kuwa. Da zuwa suka tarar da ita a gefe tana maida numfashi, jaririya a gefe tana tsala kuka. Babu ɓata lokaci Iya ta gyara su duka. To fa. A lokacin ne kuma Iya ta yi min aike kan lallai lallai in zo gida, tana son ganina a cikin kwanakin. Lokacin da saƙonta ya riske ni ban yi wata wata ba. Na shirya kayana sannan na kawo hanyar dawowa gida. Bayan dawowata na tarar da wannan abin farin ciki da ya same ni. Ai kuwa na yi murna sosai da ganin wannan kyauta da Ubangiji ya yi min. Bayan kwanaki 7 yarinya ta ci sunan mahaifiyata Khadijatul Kubra. Tun daga ranar da Falmata ta haihu sai Ladiyo ta daɗa taso da halayenta na farko, ya zamana ko ɗakin Falmata ta daina zuwa. Tun kuma ranar da ta haihu mahaifiyata ta dawo gidan, ɗakin Falmata ta tare ta shiga ba ta kulawa da gyara ta musamman. Wannan dalilin ya sa Ladiyo kishi mai tsanani, amma sai ta dinga dannewa ba ta nunawa a fili. Sai dai ba abin da ke zuciyarta kenan a duk lokacin da ta buɗe ido ta ga Falmata da sabuwar jaririya ji take kamar ta cinna musu wuta su ƙone gaba ɗaya, kowa ma ya huta. Zuga kuwa da huɗuba kullum cikinsu take, musamman idan ta fita to fa babu inda take zuwa sai gidan Tabawa. Haka ita ma kullum cikin sintiri take a gidan nan. Haka har suka ƙulla abin da suka ƙulla. Wata rana da asuba lokacin bayan Iya ta koma gida Kubra na da watanni 2 a duniya. Bayan mun idar da sallah a masallaci na kamo hanyar dawowa gida. Abin da ya faru a wannan ranar idan na tuno ina jin ɓacin rai da nadamar abin da na aikata a wannan lokacin. A ranar ba ɗakin Falmata nake ba, bayan shigowata sai na tuna ai ranar ban tashe ta ba da zan fita. Kasancewar ina sauri za ni masallaci. Tuna hakan da na yi ya sa na nufi ɗakinta da sauri kasancewar gari har ya yi haske sosai. Da zuwa na ɗakin abin da ya ɗaga min hankali shine na tarar da ita kwance ta sa Kubra a gaba, daga bayanta kuma wani ƙato ne jikinsa ko riga babu, ya rungume ta suna bacci a haka. Ganin wannan abu ya ɗaga min hankali sosai, ban tsaya jira ba na shiga jibgar ƙaton. Ihunsa shi ya farkar da ita da ma jaririyarmu. Dukan da ya ishe shi ya sa shi ficewa a guje, idanuna sun rufe da tsantsar ɓacin rai. Nan babu jira na fice daga ɗakin. Faruwar hakan babu jimawa na sake dawowa a lokacin har ta yi sallah jikinta duk a sanyaye. Tana rungume da ‘yarta tana bata abincinta. Na shigo babu ɓata lokaci na ce ta shirya za mu je gidansu. Ita dai har lokacin bata yi magana ba. Kuma jikinta ya yi mugun sanyi fiye da farkon da na tarar da ita a ɗakin. Mayafinta kawai ta ɗauka. Ta goya Kubra a baya muka kama hanya ni da ita har muka isa gidansu. Da zuwa na ce ta shiga ciki idan baba na nan ta min sallama da shi. Ta shige ta bar ni nan a ƙofar gida. Bayan fitowar baba muka gaisa a mutunce sannan na shiga koro masa bayanin abin da ya faru. Shi dai yayi shiru yana sauraro na har na ƙare labari. Sannan ya kalle ni da mamakin shimfiɗe a saman fuskarsa ya shiga faɗin: Na yi mamaki da ka zo min da wannan rikitaccen labarin naka mai kama da ƙanzon kurege. Kuma tabbas kai ma ka bani mamaki. Da wani ne ya zo min da wannan maganar wallahi da sai na yi ƙararsa, amma da yake kai ne mun barka da Allah. Amma zan tambaye ka wani abu game da ‘yata. Shin lokacin da ka zo neman aurenta ka tarar da ita tana tara samari ne ko kuwa? Sannan bayan ka aure ta ka same ta a cikakkiyar budurwa ko a'a? Tana da kamun kai ko a'a bayan auren ku? Duka amsoshin ɗaya ne, a'a. Tabbas ba haka halayenta suke ba. Amma a lokacin da yake abinka da sharrin zuciya sai nake ganin kamar fa ta aikata. Nan na ƙeƙasa ƙasa na kuma dube shi na ce, Ni fa baba duka na san ba haka ba ne, amma na sani ko ta sauya hali ne bayan nan. Sosai magana ta ta ɓata masa rai, amma sai ya danne ya ce, to yanzu da ka dawo da ita kuma me yake faruwa? Nan ko na furta na dawo muku da ita ne, sannan kuma tunda Allah ya sa haka halinta yake, na sake ta saki ɗaya, idan ta samu miji ta yi aure. Ba sakin ne ya ɓata masa rai ba illa cin mutuncin da na yi musu. Na sai da na kawo ta har gida sannan kuma na ce na sake ta a gaban idonsa. Nan ya ce to Buba, mun ji abin da ya faru mun kuma gode. Amma ka jira ni na fito maka da ‘yarka kamar yadda ka dawo min da tawa ‘yar, ni ma ina son tabbatar maka da ba zan riƙe maka taka ‘yar ba. Saboda haka sai ka nema mata wata uwar. Yana gama faɗin haka ya shiga gida ya fito hannunsa ɗauke da jaririyar. Nan ya miƙo min ita, na ko sa hannu na karɓa na miƙe zan tafi. Maimakon na tafi sai na buɗe bakina na kuma kalli tsabar idonsa na ce, kamar yadda ka bani ‘yata insha Allahu zan riƙe ta da yardar Allah kuma babu abin da zai same mu. Kamar yadda zan tafi da ita yanzu, to ko ku tabbatar na tafi da ita kenan, ba za ku sake ganin ta ba. Haka ni ma na tafi kenan ni da ku har abada. Ina gama faɗa masa ban jira ya sake magana ba na yi gaba abuna. Tun daga wannan rana rainonta ya dawo hannun iya mahaifiyata saboda Ladiyo ko kallo bata ishe ta ba. Kubra na da wata 3 a duniya mahaifina ya rasu, daga nan ne kuma iya ta dawo gidanmu da zama a ɗakin da Falmata ta zauna, tana kuma ci gaba da kula da ita. Kimanin watanni 2 da rasuwar mahaifina iya ta fara rashin lafiya. A lokacin annoba ce ta shigo garin na amai da gudawa, wanda kwanaki 5 da fara jinyar tata ita ma ta ce ga garinku nan. A wannan lokacin na ji mutuwar nan da aka min a tsakanin watanni 5 na samu ƙaruwa na samun ƴa na kuma rasa mahaifana biyu. Da farko na damu sosai bayan mutuwar iya, amma daga baya sai na dangana na koma ga Allah. Sannan na ci gaba da kula da Kubra, duk wani abu da uwa za ta yi mata ni nake mata shi, don Ladiyo daidai da sau ɗaya bata taɓa ɗaukan ta ba saboda tsanar da ta yi mata. Lokacin da bakinta ya fara buɗewa na shiga koyar da ita karatun addini. A haka muka ci gaba da rayuwa, duk inda zani ina tare da ita. Bacci ma tare muke yi a haka har Allah ya sa ta fara wayo sosai, ta fara gane wasu abubuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.